Allah shi wannan bayan bayanin kisa Annabi Musa taƙaice nuni da wanda kamar nuni Allah ya yi mana bayani a taƙaice cewa Allah ya ba Annabi Musa da Annabi Haruna a taura, kuma ta kasance tunatarwa shi kamar tsoron Allah. Allah kuma ya bayani masu tsoronsa, kuma ya bayani kamar yadda ya ba wa Annabi Musa a taura, to wannan al'umma mu ma ya ba mu littafi shine Alƙur'ani. Sai Allah ce wala qad atina Ibrahima rushdahu min qabl. Hakika mun ba wa Annabi Ibrahim shiriyarsa, ma'ana mun ba shi shiriya wadda ta dace da shi, shiriya da nagarta da sanin ya kamata da zuwa dukkanin fuskoki na alherai na duniya da na addini. Allah shi duk mun ba wa Annabi Ibrahim min qablu, tun kafin, tuntuni muka ba shi, min qablu tuntuni, wa kunna bihi alimin, kuma mu Allah ce masana ne bihi ga Annabi Ibrahim, masana ne ga abin da muka bashi, domin ya cancanci a bashi haka saboda abin da Allah ya bashi na fadala ko kuma wanda zai bashi kuma na annabta nan gaba. Nan da Allah ya ce mun ba Annabi Ibrahim shiriya min qablu, tun kafin, tuntuni. Wannan qablu ɗin nan malamai suna kuma da ita zuwa al'amura da dama. Min qablu, tun kafin aiko Annabi Musa da Annabi Harun. Domin ai an yi maganar Annabi Musa da Annabi Harun ko? Sai kuma aka yi magana Annabi Ibrahim. Kada ce mun ba wa Annabi Ibrahim shiriya min qablu, tun kafin wato bayanin da ya gabata na ba wa Annabi Musa da Annabi Haruna a taura. Tun kafin wannan lokaci muka ba Annabi Ibrahim, lokacin sa ya riga ya shuɗe. Wanda mun san daman tazara tsakanin zamanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa akwai shekaru masu ɗimbin yawa. To mun ba wa Annabi Ibrahim shi da mana min qablu, tun kafin Annabi Musa da Annabi Haruna. Wani wata cewa min qablu, wato tun kafin girmansa, tun yana ƙarami. Min qablu, tun yana ƙarami, kafin ya isa ma balaga, Allah ya shirya masa shiriya, ya gano kurakuran mutanensa cewa suna bauta gumaka bai dace ba, tun yana ƙarami. Wani zai fassara min qablu, tun kafin Allah ya bashi annabta, tun kafin Allah ya aiko shi a matsayin annabi, ya fara inkarin cewa wannan abin da ake bai dace. A ga min qablu kin ta ɗauki abubuwa da dama. To kuma za ka samu tafsirai, wannan ce min qablu kafin kaza, wannan kafin kaza. Amma idan ka tsaya kai tsayi na za ka jinjinawa Alkur'ani da ya ce min qablu, tun kafin, aka share kafin mai ɗin nan. Domin abin da yasa aka share, domin min qablu, tun kafin a bawa Annabi Musa da Annabi Haruna, haka ne ko ba haka ba ne ba? Min qablu, tun yana ƙarami, haka ne ko ba haka ba ne ba? Min qablu, tun kafin a bashi annabta, haka ne ko ba haka ba ne ba? To usulubi na Alqur'ani ko sai aka dunkule dukan wani bayanin ya shiga cikin min qablu. Eh, tun kafin. Saboda haka wanda ya ce tun kafin, duk cikin su babu wanda ya kuskure. Kowanne kafin aiko Annabi Ibrahim, kafin aiko Annabi Musa aka ba shi shiriyarsa. Tun yana ƙarami aka ba shi shiriyarsa. Tun kan aiko shi a matsayin manzon Rasulullahi, Allah ya ba shi shiriyarsa. Iz qala li abihi, lokacin da ya faɗa ga babansa, ko? Kaga sai mu ce babansa, ba sai ka mu dai ka san da ana ka san rigima kan cewa babansa ne mahaifi ko kuma bakwansa ne, dan uwan mahaifinsa ne. To sai idan kana so ka fi cikin saɓani, sai ka fassara inda Qur'ani ya faɗa. Lokacin da ya faɗa ga babansa. Kaga Qur'ani bai ce bakwansa ba, bai kuma ce kuma mahaifinsa ba, babansa ko? To sai ka baban nasa, wanda baba ya haɗa da me? Mahaifi da kuma wanda ba me ba, ba mahaifi. Domin li abihi, ga babansa, shine gundarin fasarar lafazin. Da ya ce liwalidihi, ga mahaifinsa, kaga babu wani saɓani cewa shi ya haife shi. Amma kalmar li abihi zai ɗauka mahaifin nasa ne, zai ɗauka ba mahaifin nasa ba ne ba. Allah ya gane da mu. Idh qala li abihi, wato a Yayin da ya faɗa ga babansa, shine Azar, kamar yadda nassin Alkur'ani ya faɗa ko Azar, wa qaumihi, da shi da mutanensa, jama'arsa. An ce jama'arsa saboda dukkaninsu suna kan tafarki iri ɗaya na bautar wani Allah. Ice da su: ma hadhihi tamathilul lati antum laha akifun? Wannan wani irin gumaka ne? Wani irin gumaka? Domin a tamathil shine gumaka dan mutum mutumi, daga kwaikwayo ne. A tamathil, abubuwan da aka kwaikwaya, kamar ai gunki mai siffar mutum, kwaikwayon mutum aka yi. Ai gunki mai siffar doki, kwaikwayon doki aka yi. Shine daga almasal ne. Tamathil kwaikwayo aka yi. Shi to shi ne gumaka kenan. Shi ma hadhihi tamathil, wannan wala gumaka ne, allati antum laha akifuna, wanda kuka kasance kuka kifu laha akan bauta mata, kuke bauta musu, wani iri wani ne? Ko kuma hadhihi, ma'ana wani akwai tahqiq, wannan wani gumaka ne? Akwai nau'i na wato tahqir, tahqirul laha, wato yana kaskantar da sha'aninta. Wannan wani irin gumaka ne? Ko kuma hadhihi tamathil, me amfanin wa'annan gumaka wanda kuka kifu kuke bauta musu dare da rana, me amfanin su? Qalu, sai suka ce, me kuka ce? A wannan ai muna bauta musu ne saboda su ne mana ruwan sama, suna ba mu lafiya, suna ba mu arziki, suna duk babu wannan. Me hujja? Qalu, suka ce: wajadna aba'ana, kawai mun sami iyayenmu ne laha abidina, suna bauta mata. Mun sami iyayenmu suna bauta wa'annan gumaka, shi ya sa mu ma muke bauta musu. Shine kawai hujja. Kuma wannan kisa abin ta yi daidai da su mutanen Makka su ji, domin su ma mutanen Makka su ma irin hujja su kenan suke faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna itikadi suna kan addinin Annabi Ibrahim. To ga yanzu su ji bayanin wane ne Annabi Ibrahim. Kuma waɗanda Annabi Ibrahim ya saba musu, irin abin da ya sa kenan manzon Allah shi saba musu. Irin hujjar da mutanen Makka suke faɗa wa Annabi, ita irin ta ce mutanen Annabi Ibrahim suke faɗa wa Annabi Ibrahim. Sai shi ƙala, sai shi to laqad kuntum, in haka ne kuwa, to laqad kuntum, hakika kun kasance fi dalalin mubin, a cikin kuskure wanda yake mabayyani, ko a cikin ɓata wanda yake mabayyani, antum wa aba'ukum, da ku da iyayen naku. Ku din da kuke yin bauta kuna kan kuskure bayyananne, su ma iyayen naku da kuka gaji bauta musu suna kan kuskure bayyananne. Wannan ai kuskure ne. Ta yaya za ka zo kana bauta wa abu sandararre, baya amfanarwa, baya cutarwa, bai ma san ka ba? Ka zo kana ibada, bai san abin da kake yi ba, baya ji, baya gani. Babu wata hujja kuma daga wajen Ubangiji da ya ce a bauta musu. Kaga kenan ba hujja bauta musu a nassi, ba hujja bauta musu a hankali. Qalu, suka ce: ajitana bil haqqi, wai ka zo mana da gaskiya ne, am anta minal la'ibina, ko ka kasance kana daga cikin masu wasa? Ma'ana zai ce a wai da shin wai da gaske kake ko wasa kake yi? Sun ma wannan tambaya ne saboda sun ji abin da ba taɓa ji ba. An riga an saba, iyaye da kakanni abin da ake kenan. Ba a taɓa samun wanda ya ce ya yi fito na fito ga waɗannan ababen bautawa. To sai ga kuma wani ya zo yana ganin cewa bai dace a bauta musu ba. Sai suke tambaye sa, a wai da gaske kake wannan magana da kake yi, ko kana wasa ne, kakaci kake yi? Muna so mu san wannan, da gaske kake yi? Sai ya ga nuna musu kan cewa da gaske yake. Ya ce qalu, a qala, sai ya ce: bal, a ai wannan ba ababen bauta ba ne ba. Rabbukum, abun bautawarku na gaskiya wanda ya dace ku bautawa, rabbukum, wanda ya dace ku bautawa Ubangijinku, shine rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai. Dama ana yawan kafa hujja ubangijin sammai da ƙasai domin shine Babbar hujja da za ka fara gaya wa wanda yake bauta wa wani Allah ko wanda yake inkarin samuwar Allah, saboda ne su ne babbar hujja wadda ga ta nan, domin hatta waɗanda suke itikadin bauta wani Allah ba sa cewa wannan ɗin shi ya halicci sama da ƙasa. Hatta waɗanda suke cewa su alloli ne ba sa cewa sun halicci sama da ƙasa. Ko Fir'auna da ya ce shi ana rabbukum al'a'la, amma bai ce ya halicci sama da ƙasa ba ko? Domin yana cewa ya halicci sama, to wanda shi aka Fir'auna kafin kakan ya zo, yaya saman take? A gani ko ai sai a faɗa masa haka. To babu wanda shi sa ake kafa hujja da su, kuma ga sunan suna nan a duniya, kowa sai dai zo ya same su tafiya ba su. Kowa ya zo ya samu sama tafiya bata, kowa ya zo ya samu ƙasa tafiya bata, kowa ya zo ya samu rana da wata tafiya ba su, kowa ya zo ana ruwa, ana zafi, ana damuna, ana dare, ana rana, tafiya ba su. Bisa galibi ake bisa Ubangiji yake yin kafa hujjoji da su cewa wanda ya samar da su shine Allah, kuma babu wanda ya isa ya ce zai iya samar, ba wanda ya ce shi ya samar da su, ko kuma ba wanda ya ce ga wanda ya samar da su, kuma ba wanda ya ce zai iya samar da su, ba wanda ya ce zai iya samar da su. Ka san ko yanzu a ce, ka san wata ana yin ruwa ko daga sama, a yi ruwa a ce wannan ai duk Kano aka yi shi. To dan Allah yanzu waye za a iya bashi a ce ga kwangila duka cika Kano, ka yi ruwa a Kano? Ai wannan mutum. To wannan shine irin ayyukan Ubangiji. Ballantana a ce ka ji abin nan gashi ka jika Najeriya da zuzzukanta, duk wanda ya kama duka jika, ka san wannan wane mutum ma. To da irin wannan ake kafa maka hujja da wanda yi wannan din shine Allah. Sai ce rabbukum rabbus samawati, ya ce abun bautar ku na gaskiya shine Ubangiji ne, ubangijin samai da ƙasa, allazi fatarahunna, wannan da ya kirkiri halittar su, wa ana ala zalikum min ash-shahidin, kuma haƙiƙa ni ina masu shaidantarwa akan wancanan ku, akan wannan, akan kaɗaitaka Ubangiji, cewa wanda ya halicci sama da ƙasa ɗin nan da abin da yake cikin su shi ya kamata a bautawa, amma ba gumakan da mutum da kansa ya sassaka kuma ya bauta musu ba. Yace watallahi, na rantse da Allah, la akidanna asnamakum, tabbas wato zan shirya kaidi wato ga gumakan. Nan sai ya ɓoye, ya ce la akidanna, ya ce zan shirya wani kai, zan shirya wani abu mara kyau, shine kaidi kenan, zan shirya wani abu mara kyau ga gumakan. Da ya faɗi wannan magana ba za su damu ba, domin kaga da cewa zan kakkarya su, sai su fara abin, a'a, zan shirya wani abu a kai. Amma ba su damu ba, suna ganin ba zai iya cutar da su ba, domin an riga an sa musu itikadin cewa suna wato kamar ba za a iya cutar da su ba, in ma ya je gurin su suna iya cutar da shi. Kamar yadda muka samu a cikin kissa wasu mutane suka faɗa wasu annabawa ko cewa suka faɗa annabi sukan cewa ai wato zagin aibata allolinsu da yake yi, shi sa kenan suka samar da shi, suka samar masa irin ikin abubuwa kamar na marasa hankali, wai taɓa gumakan da yake. To suna gani ya ce la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina, bayan ba kwa, shine bayan kun juya baya ba kwa. Yayi wannan ne saboda ya san cewa akwai lokacin da suke barin, suke tafiya taron su kamar idi irin nasu, to suna barin gumakan gabaki ɗaya a tafi a ba su babu kowa. To ya ce to mun ba kwanan ni kuma akwai shirin da na yi musu. Za mu ji karatunmu na gobe irin shirin da ya musu. Kuma shirin da ya musu ba ya yi shirin ba ne ba wai don ya bakanta musu rai, ba ya yi shirin ba ne ba don ya afka musu asara, a'a, ya yi shirin ne don ya jawo hankalinsu. Kuma wannan shine abin da ake so. Idan kana yin wa'azi, kada ya kasance kana yin wa'azi don ka bakanta wani rai, ko kana yin wa'azi don ka cutar da wani. A'a, kana yin wa'azi ne don a fahimci abin da yake daidai abu daidai. Shi yasa idan ma akwai hanyar da za ka gaya mutum gaskiya ta hanyar sannu a hankali, ka faɗa masa ta hanyar kuma faɗa, to ba ka da hikima, ba ka daidai ba. To.
Ba yayi ne wani ya bakanta musu rai ba, a'a, yayi ne dan ya tsaye musu da hujja, kamar yadda za mu ji nan gaba. Eh, inda ke cewa a'a, kad bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. To wannan ina so masa a aikace ne. Allah ya gane da mu.
آمين.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها.